Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka wato ECOWAS ta ɗauki matakin ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar takunkumi tare da baiwa jagoran mulkin wa'adin kwanaki 7 ya miƙa mulki ga gwamnati mai farar hula. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun gudanar da wani taron gaggawa kan juyin mulkin Nijar a birnin tarayyar Abuja, inda suka yi Allah wadai da juyin mulkin tare da ci gaba da amincewa da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum, kamar yadda ƙungiyoyin tarayyar Afirka, AU da sauran ƙasashen duniya ke nuna cewa har yanzu Bazoum Mohamed shi suka sani a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar ba waɗansu sojoji ba. Haka zalika ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci da a maido da tsarin mulkin jamhuriyar Nijar gaba ɗaya tare da ɗaukar matakin tsare shi shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a matsayin wani lamari na garkuwa idan har ba a cika buƙatun ECOWAS cikin mako guda ba. Shugabannin sun ce za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace don maido da tsarin mulkin jamhuriyar Nijar tare da maida shugaba Mohamed Bazoum a matsayin shugaban ƙasar Nijar ba waɗansu sojojin ba. Matakan takunkumin da ƙungiyar ta ce za ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar sun haɗa da rufe dukkanin iyakoki na sama da ƙasa tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar, tabbatar da hana zirga-zirgar jiragen sama da kuma jiragen kasuwanci tashi ko zuwa Nijar. Na uku kuma za a katse duk wata alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar. Sannan kuma za a dakatar da dukkanin wata hulɗar aiki ciki har da ta makamashi. Za kuma a dakatar da kaddarorin Nijar a bankunan kasuwanci, sannan kuma za a dakatar da Nijar daga samun dukkan wani tallafi da duk wata mu'amala da cibiyoyin kasuwancin ƙasashen ECOWAS. Sannan za a ƙaƙaba takunkumin hana tafiye-tafiye ga jami'an sojojin da ke da hannu da iyalansu, ciki kuwa har da dukkanin wani da ya karɓi muƙami a gwamnatin sojojin da suka kafa gwamnatinsu tare da hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Sannan ECOWAS ta ƙara nanata cewa waɗannan sojoji su sani har yanzu shugaba Mohamed Bazoum shi suka sani a matsayin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma shine shugabanta har gobe. Sannan ƙasar Faransa ta ƙara nanata cewa ita ma fa har yanzu shugaba Mohamed Bazoum ta sani a matsayin shugaban ƙasar Nijar, tare da bata san waɗansu sojoji a matsayin shugaban ƙasar Nijar ba. Sai kuma ƙungiyar AU da MDD da kuma tawagar Amerika su ma sun ƙara nanata cewa har gobe Mohamed Bazoum suka sani a matsayin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ba waɗansu sojoji ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan turka-turka. Shin kuna gani sojojin za su yadda su miƙa kai bori ya hau